Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Cameroon, Samuel Eto'o, ya yo ziyara ta musamman zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar, biyo bayan ziyarar da abokin shi, aminin shi, Colonel Jibrima Hima Dit Pele ya yi mishi zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ya kawo ziyara ta musamman domin ƙarfafa gwiwa da kuma ba da wasu manya-manyan shawarwari ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a harkokin ƙwallon ƙafa. Wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tauraruwa ce cikin taurari a kowane ɓangare, musamman ma a wannan lokaci wanda ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta Nijar, Federation Mena National, take gab da shiga rukunai na fafata wasannin zakarun ƙwallon ƙafa ta duniya, wato Coupe du Monde. Shi dai shugaban ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta Cameroon, Samuel Eto'o, ya kawo ziyara ne ga abokin shi Pele, wanda shi ma shugaba ne na Federation na ƙwallon ƙafa ta Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya, inda ya samu tarba ta musamman daga 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma mambobi na cikin gwamnatin CNSP, inda ya kwana 2 a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ya ziyarci wurare da dama, inda ya gaisa da mutane manya-manya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma alhamdulillahi ya yaba da tarban da aka yi mishi, kuma su ma 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun yaba da irin gudunmawar da ya bayar a wannan zuwan nashi da ya yi na ɗan ƙaramin lokaci. Kamar yadda kuke gani, 'yan ƙasa ne, musamman ma matasa da 'yan jaridu suka tarbe shi, inda suke ta ɗaukar hotuna da shi. Akwai muhimmin bayani da za mu yi muku cikin bidiyon wannan wanda zai ɗauki hankalinku, kuma za mu bayyana muku wasu abubuwa wanda ba ku sani ba. Da farko za mu iya da yi muku bayani akan zuwan nashi. Ya gaisa da 'yan ƙasa da 'yan jaridu, inda ya ce ya zuwa ne tahiya ce ta musamman zuwa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar domin taimaka ma abokin shi kuma abokin aikin shi da ba da gudunmawa da shawarwari ta yanda wannan ƙungiyar ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Mena National za ta haɓaka, za kuma ta kai matakin da ƙasar ta Nijar za ta yi alfahari da su kamar yadda ƙasashen duniya suke alfahari da ƙungiyoyinsu na ƙwallon ƙafa na cikin ƙasa. Ya ce ba shakka ya yaba da wannan tarba da aka yi mishi, kuma ya ga abin alfahari ne kasantuwar shi na ɗan Afirka ya ringa samun irin wannan damammaki, yana zuwa yana ba da shawarwari akan muhimman abubuwa wanda 'yan ƙasa, 'yan yankin shi na Afirka za su amfani da shi, za su kuma su fa'idantu da ziyarar da yake kaiwa a cikin ƙasashen daban-daban. Ya ci gaba da cewa ita dai ƙasar Jamhuriyar Nijar a zuwan nan da ya ga wasu abubuwa da dama wanda suka ba shi mamaki. Ya ce kuma ya ga akwai matasan 'yan wasa wanda za su kai mataki wanda ba a yi zaton za su kai ba. Ya kuma ba da shawarwari ga 'yan wasa da shugabanni na hukumar ƙwallon ƙafa ta Jamhuriyar Nijar yanda ƙasar za ta haɓaka a wannan ɓangare na harkokin ƙungiyar ƙwallon ƙafa, harkokin ƙwallon ƙafa ta wasanni wanda ƙasashen duniya suke alfahari da wannan wasannin domin samun kuɗin shiga da kuma ɗaukaka tutar ƙasa a idanun duniya. A sanin kowa dai ƙasar Jamhuriyar Nijar a shekarun da suka gabata, idan aka yi waiwaye mai ɗan zurfi zuwa baya daga shekara ta 2017 abin da yo baya, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana da rauni a wannan ɓangaren. Za mu yi muku bayani. To a nan da kuke gani lokacin da Samuel Eto'o ne ya ziyarci matasan 'yan wasan ƙasar Nijar wanda ƙasa take renon su a matsayin yara manyan gobe, wanda nan da shekaru kaɗan masu zuwa su ne za su ringa wakiltar ƙasa a duk wasu wasanni wanda ƙasar za ta ringa fafatawa. Ya yi musu jawabai masu shiga zuciya da ratsa zuciya da kuma ratsa ƙwaƙwalwa wanda zai iya ba su ƙwarin gwiwa da kuzari domin haifar da gobe mai kyau ga ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta Mena National. Ya yi musu jawabai masu ratsa zuciya irin na cewa kada ku ga abin da yake faruwa, ko kuma idan kuka tashi yin wasa kar ku tuna abin da ya faru jiya, kawai ku kalli gobe. Ya ce wannan wasa da kuke yi ko kuma wannan matsayi da kuke kai, ku ne 'yan ƙasa suke alfahari da ku a matsayinku na matasa. Yarda ce ta sanya aka ɗora ku a wannan ɓangaren, wanda nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan tutar ƙasa za ta rataye ne a kanku. Idan ƙasar ku ta ɗaukaka, to abin alfahari ne, ku za a yaba kuma ku za a haɗi. Idan kuma saɓanin haka nan aka samu, hallo ku ne za a kushe. Jawabai dai irin haka wanda za su sanya matashi ya tashi cikin kuzari ya kuma samu ƙarfin gwiwa ta hanyar yin abin da ya dace domin ganin ya sanya ƙasar shi ta yi nasara a kan duk abin da aka tura shi ya wakilce ta. Ga wanda ba su sani ba, Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mena National tana da damar da za ta iya shiga wasan fafata wasannin ƙwallon ƙafa ta duniya, wato Coupe du Monde, wanda za a buga shekara ta 2026, wanda a halin yanzu ƙungiyar wasanni biyu kaɗai take buƙatar lashewa a cikin wasannin da suka rage mata. Kamar yadda kuke gani, ita ce ta uku a teburin, kuma ana so ta ƙare a matsayi na biyu ko a na ɗaya a jadawalin 'yan wasa, a jadawalin ƙungiyoyin da suke kai, wanda tuni ƙasar Maroc ta samu tikitin ficewa daga wannan wasanni. Ita kuma Tanzania ita ce ta biyu, sai dai kuma ita tuni ta doka wasanni uku ne. Ita kuma ƙasar Nijar wasanni biyu rakkin ta doka kuma tana da maki 3. Kun gani, idan ta samu damar doke ƙasar Morocco da Tanzania, shikenan ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu tikitin da zai sanya ta haura wasannin Coupe du Monde wanda za a fafata nan da ɗan ƙaramin lokaci masu zuwa. Hakan ya sanya muka ce muku nan da ɗan ƙaramin lokaci ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana iya takawa matsayin da wasu ƙasashe da dama wanda ake makallon wasu wasu ne a ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa ba su taka ba. Domin a halin yanzu Nijar ta zama sabuwa kowane fanni, ta fannin tattalin arziki, ta fannin wasannin gargajiya, kai ta kowane fanni, hatta ta fannin kasuwanci da mu'amala da mutane. Yanzu ƙasar Nijar ba irin ƙasar da aka sani ba ce ba. Hakan ya sanya gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ba tare da diba yanayi ko kuma wata makomo wane ne ba, duk wani wanda ta san za a iya mu'amala da shi ta musamman, to ba shakka ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana na'am da shi kuma tana maraba da shi. Shi dai wannan shugaban Federation na Cameroon, Samuel Eto'o, shugaba ne wanda kowa ya san shi, duk wani matashi ko kuma duk wani matashi wanda daga shekara 30 abin da ya zo shekara 25, to ba shakka ya san wane ne Samuel Eto'o, kuma ya san irin gwagwarmayar da ya faɗi ka tashi a kan Afirka da ma ƙasar shi Cameroon. Hakan ya sanya muka ce wannan babban abin farin ciki ne wannan gayyatar tashi da aka yi, kuma mun tabbata matasan mu za su samu ƙwarin gwiwa akan fafata wasanni masu zuwa. Kuma ba shakka insha Allahu yanda kowace ƙasa take zuwa ta wakil, kowace 'yan wasa suke zuwa su wakilci ƙasar su a buga kofin duniya, to ba shakka mu ma ƙasar Nijar za matasan Nijar za su je su wakilce mu a wannan wasan da duniya take alfahari da shi. Ku ci gaba da ƙarfafa ma matasan mu gwiwa ta hanyar danna musu lakin da fartaji da kuma taimaka musu da duk abin da ya kamata a taimaka musu wanda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shi dai Samuel Eto'o ya zo ya yi nashi aikin kuma mun gani, mun yaba, mun gode. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi ikon musulunta.